أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da bayanin da muke yi na fikihu, a yau mun gangaro ɓangaren zakka, wanda yake bayan sallah ita ce mafi girman ibada ta biyu. Zakka ibada ce kamar yadda sallah ma ibada ce, sai dai ba ta da sharuɗa irin na sallah, ce mutum yana da tsarki, sai ya fuskanci alƙibla da sauransu, duk ba wannan. Don haka lamarin zakka yana da sauƙin lamari, sai dai a rai wani abu ne wanda yake zakka take da wahala ga wasu mutane. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala baya son mutane masu rowa, wayanda suke masa rowa su yi bayan sa rowa. Dukiya wani abu ne wanda Allah yake ba mutane, ya ba wanda ya so, ya hana wanda ya so, ya jarrabi mai dukiya da maras dukiya, ya jarrabi maras dukiya da mai dukiya, domin ya jarraba su ya ga wanne ne zai aiki nagari. Shi mai dukiya zai zamanto mai kyautata bayarwa in ya tashi bayarwa. Marar dukiya wanda yake talaka wanda za a ba zakka, idan zai karɓa ya kyautata karɓa, don Allah ya jarraba su su duka. Sannan kuma da yake babu hikima kowane mutum ya zama mai kuɗi ko kowane mutum ya zama talaka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sirka su domin hikima, sai ya sanya arzikin wani hannun wani domin su yi wa juna hidima. Shi mai dukiya ya kasance ya bashi dukiya, shi kuma ya masa aiki, sai zama an samu canji. Idan dukiya ta shekara tana da buƙatar zakka. Alayi halin zakka ta zo a cikin Kur'ani, kuma la'ana mai yawa ta zo ga wanda ya hana ta. Alkawarin azaba mai tsanani daga Ubangiji ya zo ga wanda ya hana zakka. Saboda haka mutane kowa ya kansa hisabi ya gani, shin ya kamata ya zakka ko bai kamata ya zakka ba, yana da nasibin zakka ko bai kai nasibin zakka ba. Kuma wanda yake ba da zakka alama ce ta cewa mumini ne. Wasu ruwayen ma sun tafi akan cewa wanda ya hana zakka ya fita daga addini, wato rashin zakka kafirci ne. Akwai ayar Kur'ani guda da take cewa azaba ta tabbata ga kafirai, su ne wanda ba sa ba da zakka. Kamar yadda muka sha faɗa, kafirci duk inda ya zo za mu ga yana da wata ma'ana, saboda haka sai a kiyaye. A nan kafirci yana nufin kafirci na aiki, wato na hana zakka. Kin yin sallah kafirci ne, amma ba kafirci da ke fitar da musulunci ba, sai dai kafirci ne wanda na aiki, amma kuma yana nufin Allah ba zai iya azabtar da mutum akan shi ba. Yawa hukuncin mutum musulmi ne, amma lahira lallai zai iya shan duka, zai iya shan bulala hannun mala'iku da zaman kaso, wal iyaz billah. Allah ya tsare mu da wata jahannama. Haka ma zakka, shi ma abin da yake faruwa kenan. Hana zakka bala'i ne, musiba ce babba. Allah ya alƙawarin azaba mai tsanani ga wanda ya hana kwabo ɗaya na zakka, ba ma wai zakka baki ɗaya ba. Idan zakka ta kama 100,000 ne mutum zai bayar, sai ba da 100,000 ba kwabo ɗaya, wannan kwabon kawai ya ishe shi bala'i a kabari, kuma ya ishe shi bala'i a lahira. Saboda haka ya hattara sosai. Zakka da sallah yan tagwaye ne guda biyu, ba wasa ba ne. Shi yasa Allah zakka da yake so, zakkar Qur'ani yake so, ba zakkar fiqhu ba. A fiqhu in ka ba da zakka, ka ba da zakka, amma kuma Qur'ani yana cewa dole sai me kayi sallah, kayi niyya, dole sai ka tsarkake abin da zaka bayar tsarkakakke, kuma dole sai ka tsarkake niyya wajen bayarwa. Da misali a ce wani talaka ne ma zaka bashi zakka kuma ya zage ka, shekara mai zuwa ma zaka ci gaba da bashi. Yau saboda haka a kiyaye wannan muhimmin lamari ne sosai. Zakka tana daga cikin wajibai da musulunci ya sa na tattalin arziki, tana da ɓangaren tattalin arzikin musulmi, kuma da ita ana iya kashe talauci da ke cikin al'ummar musulmi idan da za a yi zakka hakikanin yadda ya kamata a yi, yadda musulunci ya zo da ita. Tabbas da an samu canji babba a cikin rayuwar mutane, domin arzikin da Allah ya shimfiɗa ya wadatar da mutane. Idan aka ga wasu sun rasa, to mu tabbata ba a tafi da shi yadda ya dace ba ne. Zakka kawai ta isa ta zamanto wani a source, wani mamba, wani ɓangare, wani madogara wanda yake duniyar musulmi za ta iya dogara da shi domin cimma hadafinta na tattalin arziki. Akwai wanda ya tashi fitar da zakka zai fitar da biliyan, akwai wanda ya fitar zai fitar da biliyoyi ba kaɗan ba. Kuma wannan ya isa ya gina gidan marayu da tattalin arzikinsu da karatunsu, ya isa ya ɗauki nauyin dubunnan ɗalibai karatu wanda ba sa iya biyan kuɗin makaranta, ya isa ya ɗauki dubunnai barkatai na marasa lafiya magani, kamar wanda suke buƙatar jini ko operation na kowane irin abu. Ya isa ya ɗauki nauyin abubuwa da yawa, hatta da tsaro. Ya isa ya ɗauki nauyin kowace al'umma Da unguwa, a ce masu zakka a cikin zakkarsu za su iya fitar da dukiya a wani akwati na wani asusu wanda yake zai iya ɗaukar tsaron unguwa da ƙungiyar abin nan wanda yake security da za su tsare unguwa. Ya isa abubuwa da yawa wanda yake ya isa ya gyara titunan mutane, ya isa ya ba su hanya ta mai kyau, ya isa ya ba su abin kwashe shara da motocin kwashe shara, ya isa ya ba su ruwa, ya isa ya ba su wuta. Abubuwa masu yawa ba za su iya yiwuwa da zakka kawai. Saboda haka zakka ba ƙaramin wato madogara ba ce ta samun tattalin arzikin mutane. Zakkan nan kala biyu ce. Akwai zakkar jiki, jikin mutum yana buƙata a bashi zakka. Akwai kuma zakkar dukiya. Abinda muka bayani yanzu zakkar dukiya ce. Akwai abin da ke cewa zakkar jiki. Zakkar jiki shine bayan azumi sai kuma a fitar da zakka. Wannan zakka din tana da muhimmanci sosai domin fansa ce ta jikin mutum. Shi yasa ake ce mata zakatul badan, wato zakkar jiki. Ita ce ake bayarwa ranar Idul Fitr bayan rana ta karkata, bayan rana ta fito ta dago, sai a fitar a ba kowa nasa, a fitar da zakka na abinci. Kowane mutum zai ba da abincin da zai kosar da miskini. So da haka ko kuma kuɗi maimakon wannan, ko tufafi wanda yake maimakon wannan, ko dai mai, amma ya zamanto ya kai kimar kuɗin zakka ga wanda yake da ikon ba da ita. Amma yawwa, amma ana son wanda ma ba shi da ikon ba da ita, idan an ba shi, shi ma sai ya ba wani a cikin 'ya'yansa, shi ma ya ba wani, shi ma ya ba wani, har ta kyau ya ta dawo na ƙarshe. Wato wanda ba shi da zakatul badan sai aka ba shi zakatul badan, ba kuma zai iya fitarwa ba. Abin da ya kamata ya shine sai ya ba matarsa, ita kuma sai ta ba ɗansa, shi ma ɗan sai ba ɗaya ɗan uwansa, shi ma ya ba ɗaya ɗan uwansa, shi kuma ɗan uwan na ƙarshe sai ya ba uban, sai zama kowa ya fitar kenan ta wannan hanya. Wannan yana da kyau a san da wannan formula ta fitar da zakka, zakar jiki, saboda muhimmancin ta sosai. Amma abin da muka yi bayani zakar abin nan ne dukiya. Wannan zakar dukiya da yawan malamai daga cikin mabiya Ahlul Bait suna cewa tana kan abu tara ne. Amma wasu malaman sun tafi akan cewa abin la'akari shine ta zamanto mal. Dukkan abin da yake shine mal, kamar yadda Sayyidul Ustaz yake cewa, Sayyidul Allama al Ustaz yake cewa, dukkan abin da yake mal shine Allah ya ce a fitar zakka. Wato mahallin zakka, mawdu'in zakka shine mal. To duk kowane zamani abin da yake mal shine za a fitar zakka. Da za a ce mutane dukiyarsu sayar da doki ne a cikin gari, to zai zamanto dukiyar nan da suke sarrafawa ta cinikin doki sai da sayarwa ta zama mal, ita ce za a fitar zakka. Alayi halin wannan wani abu ne wanda yake a wajen wasu malamai daga cikin malamanmu. Da haka da abin da yake mal, amma mashahur magana wajen da yawa daga cikin malamai abu tara ne. Dukiyar da take yawa wayancan abubuwa tara yana da kyau in kawo su da mashahurin malamai suke kawo, shine alkama da sha'ir da zabib da dabino. Yawanci mutanen ba su da zabib, ba su da sha'ir, alkama ma ba ta da yawa, amma suna da dabino a wasu yankuna. Sai kuma shanu da raƙuma da awaki da tumaki, sai kuma zinare da azurfa. Wannan su ne suka haɗa abubuwa guda tara. Zakka tana da nisabi wanda yake in Allah da za mu magana a kansa daga baya kafin ya zamanto an fitar da ita. Kamar misali zinare da azurfa da yake buƙatar ya kasance yana da wani gram mikidari, tumaki da awaki, shanu da raƙuma, kowanne ya zama ya kai wani mikidari, tumaki su masu zamanto ya kai wani mikidari. Misali za mu iya bayarwa da tumaki idan sun kai 40, to zakka ta fara hawa kansu. Idan shanu idan suka fara kaiwa a 30, idan raƙuma ne idan suka kai 25, idan zinare ne idan ya kai dinare 20, idan azurfa ce idan ta kai dirhami 200, to zakka ta hau kanta daga nan. Wannan lissafin zinare da azurfa za a iya tambayar masu sayar da zinare da azurfa a bisa ma'aunin dirhami da dinar na da a yanzu nawa ne a kudinsa, za a fitar musu da zakka. A cikin zinare da azurfa da tumaki dukkaninsu suna da dokoki. Yauwa, haka ma 'Ya'yan itaciya, 'ya'yan ƙwayoyin abinci su ma suna da nisabi da aka kiyaye da shi, wanda yake dole a kiyaye shi domin fitar da zakka. Idan sharaɗi ne raƙumi ko tunkiya ko akuya su zamanto an fitar musu da zakka idan ana kiwata su ne, kuma ya zamanto ba aiki suke yi ba. Amma idan ana zuwa ne a siyo a ba su su ci, to wannan zakka ba ta hau kansu ba, wannan sharaɗi ne. Yauwa, idan suna zuwa ana binnan ana kora su ne a kiwon su, su ne zakka ta hau kansu. Amma idan mutum yana ciyar da su ne zakka ba ta hau kansu ba, sai dai idan yana siye da sayarwa sai zama zakka ta hau dukiyarsu. Yawa, wannan ya zama kuma ɓangaren kasuwanci ne, amma ba dan adadin su ya kai 40 ba ko 30. Wannan ɗaya kenan. Shi ma zinari da azurfa zakka tana hawa kansu ne idan sun kasance ana sayar da sayarwa da su. Amma wanda mace ta ajiye a ɗakin ta tana sawa tana kwalliya da shi, shi ma zakka wannan ba ta hau kansa ba. A gane zakka tana daga cikin ibada, don haka dole ne sai mutum ya yi niyyar kusanci da Ubangiji cewa don Allah zai yi domin ba da zakka. Sau da haka kiyaye niyya, kuma idan ya bayar ya gode Ubangiji subhanahu ta'ala da ya bashi ikon fitar da zakka. Kamar yadda muka ce, mutane sukan ki fitar da zakka, suna ganin kamar in sun bayar sun fitar da wato wani abu ne, kai ka ce ransu ne ya fita, saboda yadda ɗan rai ta ɗan faru da dukiya. Wasu kuma ba su ma iya fitar da zakka ba. A yanzu a nan gaba insha Allah za mu yi bayani kan yadda ake fitar da zakka, domin mu san yadda ake fitar da zakka da kuma waɗanda ake bawa zakka. Saboda haka za mu dakata nan, insha Allah za mu yi ƙarin bayani kan zakka da zakatul fitr in mun zo bayani na gaba. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.